Kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai da tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban zaure, a wannan babban makaranta ta wannan rayuwa, kuma shiri gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri mai taken bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba, kuma shiri ne wanda ake tattaunawa domin ganin an gudu tare an tsira tare. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dai ya ƙara taimakon mu akan wannan shiri. Dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ƙara Annabi daraja. Masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa kamar yadda aka sani, kuma tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To a hannu guda kuma muna tare da abokin tattaunawa wanda yake shigowa ganin an tattauna matsaloli na yau da kullum ɗan kamar yadda nake faɗa kullum, don ganin lalubo mafita da maslaha a wannan rayuwa. Malam Faruk Yola, barka da sauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Ga wanda ya tara a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi marayu, wanda kuma muna magana ne akan makomar marayun da yanayin yadda suke da yanayin yadda suke yanzu, da kuma abubuwan da suka taɓarɓare ta hanyar taimakonsu na wajen abin da ya shafi dangin iyayen baban da dangin maman, yadda ba a iya taimakon. Wanda kuma muka yi magana yadda wasu suke hoɓɓasa ganin sun taimaka marayun, wasu kuma sukan kasawa. Wanda in ban manta, Malam Faruk jiya kai bayanin cewa yanayin rayuwar ne mutane tsoro ya musu yawa da kuma kowa nashi ya sani. Zaka ga dan uwanka yana da 'ya'ya guda biyu kamar yadda ka faɗa, ma'aikaci ne, matarsa ma'aikaciya wadda bata da lokacin da ta zauna mata kula da 'ya'yanta, da 'ya'yan nan barantana a kawo mata maraya ko marainiya ta riƙe ta. Nata ma nema suke su zama marayu, tunda tiritiri ake da su, a yi nan da su, a yi nan da su. Ba ta da lokaci, ba shi da lokacin da zai iya ma kulawa. An kai su makaranta kamar yadda ka ba da misalai, manya-manyan misalai na jiya. To wanda kuma hakan ya nuna cewa shi isa aka samu ƙarancin taimakekeniya. Mutum ɗan uwansa zai rasu, kaga ana ta tiritiri da 'ya'yansa ko da guda ɗaya ne. Wannan ya ce shi ba zai ɗauka ba, wannan ya ce shi abubuwa sun masa yawa, wannan ya ce shi ya ma zai ji da 'ya'yansa, saboda shi ma ba shi da lokacin 'ya'yansa barantana ya ɗauka. Sannan in ka duba abin da ya shafi kuma makota, su ma yanzu saboda zaman watakila an yi zaman doya da manja, sanda ake a zaune ba a yi zaman jin daɗi ba, watakila ma yaran sun haɗa faɗa tsakanin makotan da makotan, da abubuwa sun rikice. To idan aka yi irin wannan, Allah ya sa ɗaya daga ciki babu ransa, sai ka ga yan unguwa su ma sun dafe hannunsu, sun riƙe, sun ƙi su yi wannan taimakon. Saɓanin iyayen da suke wannan taimakeke ne, sai ka zauna a gidan abokin babanka shekara da shekaru, baka ma san abokin babanka ba ne ko makoci ko dai wani abu, ba ma sai dan uwanka ba, ba za ka gane ba sai ma an girma, sai ka ji ana cewa ai wane ba fa dangin ku ba ne ba na uwa ɗaya uba ɗaya, kawai zaman unguwa ne ya haɗa, saboda irin nagartar da ake da ita a daɗin. To yanzu kuma abin duka babu, da an samu kowane ɓangaren an samu rauni, an samu naƙasu. Ɓangaren dangin iyayen an samu naƙasu, ɓangaren maƙotakar an samu naƙasu, ɓangaren gwamnati kuma an mata yawa. To duk da dai an ce ita gwamnati shakundum ce, to amma akwai abubuwan da al'ummar gari ya kamata a ce sai sun taimaka, sai sun tallafa. Ita ma gwamnati sai ta yi ƙoƙarin ta ga yadda za ta ita ma ta ƙara haɓakawa ko domin a ga abubuwan sun daidaita. To amma yanzu zaka ga al'amuran gabaki ɗaya sun zama wani iri, har ma ta kai ta kawo zancen da ake an bar wasu ƙungiyoyi da ƙugiyoyi waɗanda suke zabari gurin cinye haƙƙin marayun ma, a ba da taimakon ma a ce a kai wa marayun, har kaga an kai akwai wasu irin gidaje ma da aka ware su cewa idan aka kai tallafi ma tallafin baya zuwa. Shi wanda ya kai tallafin sai ya tsaya ya raba da kansa tukunna, saboda yana tana ba shi da yaƙini, ba shi da tabbacin cewa in ya ba da za a ba su, sai dai a yi sama da faɗi a yi wani gurin da su.
Su ma masu rabon sun mai da kansu marayu da
To su ma masu da su da 'ya'yansa an zo rabo sai su tara.
Sun shiga cikin
Ba zan manta ba, akwai wani waje da muka je kai kayayyaki da waye, wallahi ana cikin kai kayan a irin an gaisa, an ce ƙungiya ce ta zo daga kaza kaza ta kawo muku tallafi ta yi waye. Wallahi sai wasu mutane guda biyu suka zagayo, sai suka kirawo wasu bi da muke ciki, sai suka yi suka yi magana, sai suka tafi. Sai aka kirawo ni, da aka kira ni sai suka ce min, to kun ga ai Asma'u, wa'annan mutanen da suka kira mu suka yi mana magana, gaya mana, sai suka ce mu buɗe kayan nan kawai mu raba kayan nan, saboda in muka tafi wallahi kayan nan da kyar za su je hannun mutane, zuwa za su siki mai su tare, idan dare yayi su yi gurgurgur su fice da kayan nan. Aka gaya mana, sai ce to kun ga ai mun zo mun yi wannan, ba haka za mu yi ba, kawai dai in mun zo din mu musu wannan alaye mi kaza kaza. Muka zo ka aka kira wata mata wata ce mai karɓar kaya da komai, aka zauna aka yi godiya, aka yi addu'a, aka yi komai. Na ce to ina da magana. Na ɗaga hannu na ce to a kamar yadda muka tattaro kayan nan, kuma kaya ne muka kawo daga gurare mabambanta, al'umma aka yi kuwa suka zo suka bada gudunmawarsu, aka kawo kayan nan. To mun kawo lillahi wa rasuli fi sabilillahi, mun kawo saboda a bawa marayu, saboda mun samu wasu abubuwa da suka faru a wani can wata unguwa. Muka shimfiɗa musu, muka ce an samu matsaloli wanda muka kai kaya, aka zo aka samu matsala, aka zo aka gaya mana, daga baya kuma muka ɗauki mataki akai. Muna buƙatar idan da hali muna buƙatar a kira mana marayun nan, Mu ba su kayan nan da hannunmu, saboda a cikin waɗanda suka ba mu amana kaya sun gaya mana cewa mu hannu da hannu. Amma idan babu hali za ku iya riƙe amana da muka ba ku na raban kayan nan. Na ce to gashi nan amanatin amana. Ake ta dariya na alahira ta titi. Muka ce ga amana nan. Matan nan ta yi tsuru, aka ɗauro ɗauri gaban goshi. Ta to hajiya, ya danganta da yadda kika ce. Idan kuna buƙata a kira muku waɗannan marayu sai a kira muku, amma matsalar da ake samu shine wajen rabon akan samu akasi. Ni a nan ne na san wata ce wai akwai marayun ma kala ka hawa hawa ne. Na ce ikon Allah, ka ji fa wai su kansa marayun hawa hawa ne.
Ba kin lissafo su baran nan ke ba a.
Na ce to yanzu abin da za mu yi shine, a amma dai ka je gida misali an ce wannan gidan marayu ne, an ce duka wanda suke marayu ne ko ma dai da wanda suke da iyayen da wanda ba su da iyaye, in dai masu buƙata ce ta musamman. Ai a tunani na kaga ai duk kuɗi ɗaya ne, za a zo a raba abu ne a ce na wannan yafi girma ko na wannan ya kaza. Ni a tunani na kenan, ban san tsarin su ba. Sai na ce to tunda an yi haka, mu kaya gashi nan mun ban muku, tunda marayun hawa hawa ne, gashi nan ku raba kaya amana. Muka yi addu'o'i, muka yi komai, muka tashi. To kaga irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Kuma kayi magana jiya, akwai guraren da yawa da zaka ga cewa gidaje da suka ci gaba wallahi suna da marayu. Ɗaɗɗauka suke cika, an ɗaɗɗauki mutum ɗaya biyu haka, an ɗaɗɗauka a unguwanni gidaje har zuwa ake da masu halin mu. Wasu kuma da ba sa samun haihuwa zaka sun jajje gidan da ake kai yara suna ɗaukowa. To yanzu irin wannan ɗauke ɗauke ma an samu karanci, ba a ma zuwa. Sun ce wallahi ba a fiye zuwa ba. To me yasa?
Wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wato Malama Asma'u da Malam Hamisu, wannan abubuwan duk da Asma'u ta faɗa akan cewar me yasa yanzu wai ba a ma samun taimakon ko ɗaukan marayu daga gidan marayun zuwa na unguwa, bayanan nan sai dai mu daɗa faɗaɗa su. Mu matakin farko shine na cewar shi farkon ɗan adam kansa da kake ganinsa, ko kuma a'a wato renon ɗan adam haɗaka ce ta mutum biyu, haɗaka ce ta mai gida da matar gida. Idan aka ce maka ɗaya daga ciki bai yi aikinsa ba, ɗayan biyun nan bai yi aikinsa inda ya kamata ba, to ba a samun nagarta ta wanda shi ake yi wa renon, ba shi ne mai iyayen nema ko marayan ne. Shi haɗakar ita ce, ita matar gida ita ce mai lura da tarbiyya da kula da su daga kan cimarsu zuwa kula da shige da ficensu zuwa suturarsu, wankansu idan ƙanana ne, da duk wani nau'i na aiki da mata suke yi wa yaro har ya zama mutum, to ai aikin mace ne. Kuma ita wannan matar ashe an san cewa lokaci take bayarwa isasshe, ba ɗan ƙaramin lokaci kamar na mata irin na yanzu wanda kowace daga safe sun fita da ita da mijin da 'ya'yan ba. Sannan kuma shi mai gida aikinsa shine jajircewa wajen nemowa da kuma tsayawa akan wani abin da shi aiki ne nasa. Misali, a'a wani abubuwa ne yaran suka yi wanda ya kamata a ce namiji ne zai zazzare ido ko zai yi faɗa. Akwai yan ƙananan laifuka wanda zaki ga a gida iyayenmu da kama uban ya sani gaba ɗaya an murje abin, an yi maganinsa, yar bulala ce an yi, yar zare ido ne, ɗan jan kunne ne, duk an yi. Amma sai an ga abin yana ƙoƙarin girmama ne ya kai wani matsayi, to shine sai a ce bari sai na gaya wa babanka. Kuma dan an ce babanka ba fa ana nufin kai sai wanda a wato wannan mai gidan ya haifa ba. Kamar yadda na sha faɗa a wasu shirye-shirye na baya, shi mai gida duk wanda yake cikin gidansa to a ƙarƙashin ikonsa yake, kuma sannan umarninsa yake karɓa. Marayu na da ba sa farga marayu ne su har sai waɗanda suka riƙe su sun mutu. A lokacin ma mutanen sun makara da gaya musu cewar wai ko wane ba babanka ba ne ko wance ba babarka bace, saboda kwakwalwarsa ce za ta je ta yi zagaye ta duba daga cewar shin to an ce wane ba shi ya haifan ba, a an ce wacce ba ita ce babata ba, to ya aka yi ita ta shayar da ni, a to ya aka yi ita ta goya ni, in ma yaro ne, a'a idan da ɗan wayanka aka kawo ka, to ni fa tun lokacin da aka kawo ni gidan nan ko lokacin da babana ya mutu Wannan a'a ba shi dan uwan ba da babana ne, a'a makoci ne. Ya ɗauke ni, ni ban taɓa ganin bambanci da 'ya'yan gidan ba. Cimar mu iri ɗaya, kayan sallan mu iri ɗaya, makaranta ɗaya muke zuwa. Duk inda za su shiga a gidan nan ina shiga, abinda duk za su yi tasarrufi da shi ina yi.
Ba bambanci.
Idan mai gidan ya kira yaran gidan, ba a taɓa cewa kai tashi ka fita kai maraya ba ne.
Gaskiya.
Ba su taɓa jin wannan kalma a bakinsu ba. Ai shi abin da ma yake kore mutum mareci shine ɗauke mar ɗawainiyar da iyayensa sun mutu sun bashi, ita ce daga ɓangaren uwa wannan aikin da na faɗa na uwa, daga ɓangaren uba wannan aikin da na faɗa na uba, sannan kuma a fuska ta uwar ko uban ko 'ya'yan gidan bai taɓa gani ba, bai taɓa jin furici daga wajen mai gidan ko uwar gidan na cewar ai dama tun da ka zo ka za a'a. Duk abin da ake yi iri ɗaya ake yi. Idan za a aike shi wajen mai gidan, cewa za a yi je ka wajen baban kuwa ne ko je ka wajen abban kuwa ne. Idan mai gidan ne zai aiki marayan wajen uwar, cewa zai je ka wajen umman kuwanci ko je ka wajen babar kuwanci.
Ba za a wani-
Bai taɓa cewa je ka wajen babar su wanci ba. To yaya marayan da zai gane shi maraya ne? A sai ya girma bai ma san ai maraicin suna ne na yanzu fa. Mutum yana shekara 3, yaro ya fara wayo, ya fara fita waje, tun daga waje mutane za su ce mar kun ga marayan nan ne wane. Wannan kalmar tana naƙasa su saboda faɗatta ma yana dukan musu zuciya. Sannan kuma abin da yake ba da gudunmawa sosai wajen su tabbatar da cewa su marayu ne a gidan, sai su ga ma an ɗau marayan na yanzu da kike faɗa, inda akwai shi, za a bambanta musu makaranta.
Ƙwarai.
Wasu za ki ga an bambanta musu sutura, za a yi wa ɗan gidan kala uku, shi a yi maka kala ɗaya. Idan an tashi tafiya makaranta, su yayan gidan a mota za a kai su, shi ko sai a ce maza ga can makarantar can ta bayan gida nan za a sa shi. Sannan kuma duk lokacin da ya abu, ai da mun san haka za ka yi, wallahi tallahi ni da na sani ma ni da ban ɗauko wani ba, da wani aka bani da. Yaya yaro ba zai ji cewa shi maraya ba?
Gaskiya ne, tunda an bambance.
Ai yana ji da kundansa, yana gani a aiki daga wajen mai gidan zuwa wajen matar gidan, a ko kuma zuwa wajen yaran gidan. A da ka kuskura akwai wani a gidan ba ɗan gidan ba ne, kai ɗan gidan ka ce ai gidanmu ne shine ne kaza da kaza, ko faɗa ne ya haɗa ku, uwar ta ji ko uban ya ji, in Allah yadda a ran nan sai ka gane ma ya aka aka ka, saboda hukuncin da za a yi maka wallahi har girman ka ba za ka manta ba. Eh, wannan shine abin da mutanen da suke in suna so su ɗauke mutum ga kan wani abu na kar ya ƙara yi, to hukunci ake mar mai yaji wanda zai ji cewar wannan abin da na yi shi hankali na ya tashi saboda babana da irin gaza ne, baban mu kan ta karɓe ni wallahi sai da ta da gaske, ko kuma a'a da baban mu ta rufe ni a ɗaki wallahi duk sai da yan uwan sun umma wance da goggo wance da suka zo wallahi da kyar suka bambare. Wannan sai ka girma zaka ba da labarin, amma kana yaran ba za ka ƙara yi ba. So wannan shine abin da yasa marayu na da suka tashi cikin yanci da walwala da mutuntaka da jin in ma ka ce marayun ne bayan sun girma sai su me maraicin ne Wani abu da ai ba su san na yanzu kutun suna ƙanana an nuna musu ai ga yanda maraici yake, ana gaya musu da baki, a aiki ana bambanta su, a makaranta, a duk wani abu ana bambanta su.
Tunda shi ba san shi komai an yi musu yadda ya kamata.
To yaya za a ce marayan yanzu ba zai gane shi maraya bane, na da bai gane shi maraya bane? Kuma sannan idan aka zo magana da ake yi to wai shin ma yaya za a yanzu a ce za a ɗau marayan?
Na.
Malama Asma'u, kullum a addu'a kin sha yin bayani, kullum baki taɓa mantawa ba a cikin addu'a ki ta Allah ya mana kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, sai kin ce Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na sha jin ki yanzu ma ina fakonki, ina so in ji yau za ki manta ko ba za ki, a'a wai da a ciki ai kin san dan adam yau da gobe a duk abubuwan wata ran ya kamata a ce kin tsallake wani, sai na ji ba ki taba tsallake cewar Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai. Gaskiya da gobe haka ne. Gaskiya Gaskiya
To wai shi san manzon Allah ai ba abin da yake ƙara son sa sai koyi da duk irin abubuwa.
Halayyarsa haka ne.
Manzon Allah kowa ya san mai kyauta ne, manzon Allah kowa ya san mai tausayi ne, manzon Allah ba ma musulmai ba, kafirai sun san mai amana ne. Shine dalilin da ya sa ma malamai suke faɗa har ya samu wani suna Muhammad al-Amin. Manzon Allah kowa ya san yana haba-haba da yara saboda tausayi irin na manzon Allah, idan yana limanci kuka idan ya ji yaro yayi daga bayan uwarsa yakan takaita sallar, amma dogo sura zai yakan takaita saboda Tausayin wannan yaron kar ya jima yana kukan yi ka takaita saboda uwar ta samu ta kula da shi.
Sosai.
Duk ire-iren waɗannan abubuwan su ne son manzon Allah. Manzon Allah yana son kaza, ni ma ina son sa. Manzon Allah yana yin kaza, ni ma ina yin sa. Har a waƙa na sha ji, har Kano ɗin nan ana cewa Kano masoya manzon Allah ne, wallahi tallahi har yanzu da'iman masoya manzon Allah ne Kano.
Sallallahu alaihi wasallam sosai.
Amma manzon Allah sai da ya ɗau maraya hannunsa lokacin da aka yi wata mata haddi, lokacin da ta zina, kamar yadda malamai suke faɗa, aka yi mata haddi, da ya karɓi yaron ya ɗaga shi ya ce wane ne zai ɗauki wannan yaron, wannan marayan? Tunda dama cewa aka yi azani ta same shi, to kaga in ba uwarsu to ya tabbata maraya tunda ba a san uban ba.
Haka.
Wane ne wanda zai ɗauki wannan marayan ijibinci lamarinsa, ni kuma in masa alkawari ko lamunce masa zai zama makoci na a aljanna. To in har manzon Allah zai yi bayani na cewar wa zai ɗau maraya, ni kuma zan lamunce man zama makocin manzon Allah, kai kuma ka zama makocin manzon Allah, to dan Allah dan annabi waye baya so ya zama makocin annabi a lahira?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kana aljanna kana so a ce ka zama makocin annabi.
Babu.
Kai ko a duniya aka ce ga wani nagartaccen mutum, kakan so ku yi makotaka da shi.
Gaskiya.
To bari a ce ma manzon Allah shi ya faɗi wannan maganan. Manzon Allah idan ya faɗe ta haka take har abada. Tunda ice ya yi wa mutum alkawarin ka riƙe wannan marayan, ai ba wai na hannunsa kawai ake nufi ba. Mu ai ba mu zo lokacinsa ba, amma mu kwatanta mana mu ma yanzu yanda muke da marayu da masu iyaye a garin nan.
Na.
Dan Allah dan annabi, yanda Kano take da girma, wajen an ce mu mun kai wajen mu miliyan 20 a Kano, ko haka ne ko? Mutum wajen miliyan 20 ake faɗa.
Gaskiya haka dai akalma suke lissafawa dai.
Dan Allah dan annabi, yanda Kano take masoya manzon Allah, idan da kowane gida, malama Asma'u, unguwar ku kuna da gida sun fi 1000, unguwar su Hamisu Musa suna da gida sun fi 1000, a unguwar mu muna da gida sun fi 1000.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah dan annabi, in muna so mu yi makotaka da manzon Allah ranar alkiyama, dan Allah dan annabi, daga ƴan uwanmu zuwa makota zuwa duk wanda a gani, mai isa ba za mu ɗau maraya ɗai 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 mu yi alkawari za mu ci lamarinsa ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai an yi bayani, abincin da mutum biyu za su ci, abincin da mutum ɗaya zai ci ya ƙoshi, mutum biyu ma in suka ci za su ƙoshi.
To bari mu je sashen mu na talla Malam Faruk in mun dama dora. To madalla, a barkanmu da dawowa. Sai dai kafin Malam Faruk ya dora, ina ga za mu je ga ita wakiliyarmu Maryam Muhammad Usman domin mu ji yau kuma al'ummar gari me suke cewa akan dai wannan maudu'i da muke tattaunawa akan marayu.
Duka dai game da maudu'in da ake tattaunawa a cikin shirin Wannan Rayuwar. Hakan ta sa muka zagaya ƙwaryar birnin Kano muka jiyo ra'ayoyin wasu mata waɗanda aka mutu aka bar musu marayu. Shin ko suna samun tallafi daga gurin al'ummar gari da ma sauran 'yan uwansu? Ga kuma abin da suke cewa.
Mu yau mai gidan nan shekarar shi 16 ke zuwa da rasuwa. Tun mutanen unguwa dai an yi dan ƙoƙarin su, kuma kin san yau da gobe sai Allah. Mu dai tun da aka yi wannan abu aka ya wuce, ba mu da wanda ke taimaka mana sai Allah. Ko ba gaskiya ba? Kin ga dai gidan da muke zaune ma ya lalace. Ba kuma da inda zaka je ka ce a taimaka maka, muna dai ciki mun sa mu Allah ido. Yan uwan miji kowa ta kansa yake, da a ƙauyukan su suke. Sai in kaka ta yi, in Allah ya sa sun za su samu ladan mu, su zo su duba mu. Wani bi kuma ma har kaka ma ta wuce, har kowa ma ya kama harkokin shi shikenan. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gaskiya daga cikin wannan duk abin da kika lissafa babu ko ɗaya daga ciki, ba abin da wani yake tallafa min, sai dai da ikon Allah da tallafin Allah, abin da na nema Allah ya bani in ci mu ci in yi ɗawainiyar makarantar 'ya'ya. Amma daga cikin neman tallafi ba abin da muke samu, sai da watan azumi in ya kama, in Allah ya sa an bayar duka unguwa shine muke samu. Ga komai na sana'a ma yayi tsada, sai dai abin dai Allah ya rufe asiri da a halin da muke ciki dai a haka muke rayuwa.
Ma tallafin ne, kin ga mu daman dangin su a ƙauye suke, ko ba gaskiya ba? A ɓangaren na kan ba laifi gaskiya, tunda kin gani zaka samu yan dai yan uwanka suna dan tallafa maka dan wani abin da zaka samu ka dan samu ka abin nan din yara, zaka dan samu ga yan uwa. Amma yanzu misali kamar yanda ko ina da ko ina yayi zafi ɗin nan, ba lallai ne a ce ana tallafa ma wasu marayu ba, ko ba gaskiya ba? Tallafin nan na marayu ɓangaren nan da sauƙi, tunda a yanzu haka kin ga ina da yarinya ma mai larura, ina tare da ita, ba wani yake tallafawa ba. Tallafin nan mijinta.
Ne ƙarfin yin abin nan. To mijinta shi kuma duk lokacin da babu, in an ce ga mai magani a nan, ga mai magani a nan, baka da shi, ciwo kuma gashi. In kuma tallafin ne kana yin yan sana'a nan, babu sana'a gurin tallafin nan, maimakon ka samu ka ci gaba sai dai ka tsaya kana ci da marayun ka, ba mai tallafa maka sai Allah, ko ba gaskiya ba.
To muna samun tallafi daidai misali, amma kuma yanzu yadda rayuwa ta zama rayuwa, gaskiya yanzu ba sosai ake samu ba, yanzu kowa ta kansa yake, ko ba gaskiya ba. Sai dai muna nema ga Allah, ga al'umma annabi.
Su ma a nasu ɓangaren yaran marayu mun ji ta bakin su.
Gaskiya ba na samu, amma na kasance a gurin kakata. Ta muke samu in mun dan yi sana'a ta dan ɗinka mun kaya haka, sai mu dan samu abin da za mu sa a bakin salati.
Mu dai yanzu gaskiya a marayu mutane sai ma umma mu ta yi sana'a ta samu kuɗi za ta sai mana abinci da dafa mu ci. Abinci ma ba kullum muke ci, wata na ma garin kwaki muke ci muna kwanta. Yanzu dai wajen kafinta haka ne sai in muka tashi ban 100 in ci abinci.
A'a, ni fa sai dai ka ce dai kawai dai kana gode wa Allah a cikin lamari, amma in kin kula a wannan rayuwa baka da mai taimaka ma. To yanzu ko ƴan uwa ne da kai, ba kowanne ne zai ce zai maka wani abu ba. Kawai dai in kana dai sana'ar ka, ku taru ku rufa wa iyaye da kai kanka asiri, shikenan. Sai dai mu dai mu ta addu'a Allah ka rufa mana asiri.
Idan kuma muka leka shafinmu na Facebook, za mu fara da ra'ayin Rislani Shehu Kibiya, inda ya ce wannan rayuwa tabbas akwai ƙalubale a cikinta, sai dai mu yi ta yi wa juna addu'a, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A ra'ayin Hauwa mai salati gidan tsamiya kuwa cewa ta yi, Anta Asma'u, babu abin da za mu ce muku sai dai godiya da kuma fatan alkhairi, domin kuna ƙoƙari wajen kawo mana abubuwa masu mahimmancin gaske, kuma za mu ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe. Salam Anta Asma'u, kai tsaye muna tare da ku domin wannan makaranta tana ilmantar da mu, in ji saƙon Defense Kura. Sagir Usaini Ilyasu kuwa faɗiye, da FM kuna zaƙulo abubuwa masu mahimmanci da ke yawo a cikin al'umma. Allah ya biya ku da aljanna. Allah ya ba ku ikon tallafawa marayu da dukkan waɗanda ya kamata mu tallafawa. Ita kuwa Aisha Kabara Musa cewa ta wallahi hakan yana faruwa sosai. Allah ya sa mu dace. Allah ka ji kan kuma waɗanda suka mutu suka bin marayu. Da saƙon Ahmad Sunusi da na Aisha Ummi Kafin Mai Yaƙi da na Jafar A Adam da kuma na Dayyanu Kabir, sai kuma saƙon Aisha Kabara Musa. Mun ga saƙonninku na fatan alkhairi, muna godiya. Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar.
To a gaida Maryamu da ƙoƙari na sakonnin masu sauraro da kuma ra'ayinsu da ta kawo mana kai tsaye. Malam Faruk, mun dawo kaji wato mabambanta su marayun waɗanda aka bari da yaran da su kansu iyayen yadda suke ta kokawa dai ƙoƙarin dai kawai neman na kai ɗin ake ba zama dan a rufa kai asiri. Wasu kuma sun faɗa ana taimakon wasu dai sai a hankali, wata ma ta ce sai Ramadana Ramadanan an gina unguwa gaba ɗaya. Kamar yadda kai magana ka ce in dai mutum yana so ya makotaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya zama na dole misali mai koyi, in dai har za mu yi ƙoƙari kowa ya yi jihadi ya ɗauki ɗaiɗai, za a iya samun sassauci. To za ka ga cewa a wannan lokacin kowa idan ka taɓa shi sai ka ji ya ce shi ma bai ƙoshi ba. Wataƙila da za a yi haƙuri ɗin a jarraba wannan hanya mai kyau, sai kaga ƙoshin ma dalilin shi maraya gidan ya wadata da arziki.
Malama Asma'u, wani magana ƙoshi da mutane suke yi, gaskiyar magana mu wato wadatar zuci ce ta karanta a cikin mu yanzu. Na faɗa tun wasu shirye-shirye baya da muka yi da suturar da mutanen da suka yi rayuwa da ita, mutum ɗaya ne zaki gan shi rigarsa ƙwaya biyu ce ta ishe shi, ta jallaba a basa ya wanke wannan yau ya saka wannan gobe. Idan wani abu ya kama riga ce guda ɗaya ga ta nan a gidan wani mai arziki ko gidan wani basarake zuwa za a karɓo wasa. Su a har ne misali na ce mu yanzu daga ni zuwa ke zuwa wanda muka zo, ba wanda in ya buɗe akwatin kayansa ba zai ɗauko saiti 10 daga ciki ba. Haka za abinci yanzu nau'ikan abinci da muke ci ci ma kala kala. Ban san ko ke ba da yake ku mata ne kuna yawan zuwa gidajen biki, wallahi ni yanzu akwai abubuwa da yawa na gansa a wajen biki wallahi ban san sunansu ba. Nau'in shi ma har ta so te mana yawan da bayan ma namun sai da muka aro na makota yanzu muka saka su a cikin cimar mu. Wallahi ni cimar da ake faɗa kala kala daga ta kwaɗayi zuwa ta ci, har yanzu ina so mutum ya nuna min, ni ban san me wani abu da ake ci a naɗe shi a cikin wani abu a ce wannan shine kaza ɗin nan ba, pizza ni ban san ta ba.
Har yanzu ina jin sunanta har a talla. Amma ni yanzu wallahi in kika kawo ita kika hada da wani abu kuka yi taku kuce a kacici kacici in fita pizza, wallahi sai dai in kacici kacici ko na ga wani dan kayan daɗi ya fi yawa a jiki in ce shine abin da ake faɗa. To abincin gashi nan kala kala ma. Na da abincin nasu ƙididdigaggu ne, na yanzu abincin yana da yawa. To ya za a ce wai kowa ta cikinsa ike yi, wanda a yanzu duk kukan nan da muke yi, wallahi alhamdulillah daidai gwargwado, ko baka ƙoshi ba wallahi kana ci daidan karayin. Ai dama ba cewa akai kullum sai ka ji tam cikin ka har mashafar turare ba.
Gaskiya.
To idan kuma muna so lalle lalle mu yi koyi da magabata don rayuwar mu ta inganta, me yasa ba za mu ringa koyi da su cewar sukan yi haƙuri da yunwa, sukan yi haƙuri da babu na sutura, sukan yi haƙuri da muhalli?
Haka.
Wanda wallahi mun taɓa zama wani karatu da aka yi mana, malam ya mana wani bayani, ɗakin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ba nan ne inda aka binne manzo Allah ba, aka binne mahaifinta Sayyidina Abubakar, aka binne Sayyidina Umaru.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi iya kabarin mutum uku aka binne a ɗakin, ɗakin ya cika,
To ka gani, amma ji ɗakunan.
babu waje, wanda har ita wanda har ita ta so a ce ita ce ta uku lokacin da Sayyidina Umaru ya rasu, sai da ya nemo alfarmata, dan da ta mafarki lokacin da mahaifinta yana da rai cewar taurari uku masu haske sun faɗi a ɗakinta, sai mahaifin nata bai mata fassara ba, sai lokacin da manzo Allah ya wafati ta ce aka ce to ga ɗaya nan, sai ga mahaifinta ya rasu, aka zo aka saka shi kusa da sahibinsa.
Kusan kowa yana da ma gidan kansa yanzu. Tauraro.
Na ukun daga nan ɗakin ya cika. Ba wannan mahallin ba ne, ba malami ba ne, malamai ne mun ji suna wannan bayanin. Kabari uku aka yi a cikin ɗaki, shikenan ɗakin ya cika. Malama Asma'u, mutane ba sa ganin inda muke zaune a nan ɗakin da muke gabatar da wannan shirin, mutum nawa za a binne a nan ɗakin?
Gaskiya.
To wani yana nan falansa ma sai ka fito da ya ishe ka a ci sai a cikin falansa.
Gaskiya ne.
To ya za mu ce wai mu lalle lalle ba za mu yi rayuwa yanda na baya suka yi haƙuri ba? A'a, mu lalle yanzu akwai mutumin da na sani a gidansu kan mahaifinsa ya mutu, su 56 ya haifa, na faɗa jiya. Yau ɗaya daga cikinsu da Allah ya azurta ya fidda wasu daga ciki, inda ya fidda su kashi ɗaya daga cikin kashi ukun abin da ya mallake na inda babansa ya zauna da su mutum 56 da matansa huɗu. Wallahi malama Asma'u, yanzu daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa uku suke zaune, amma faɗi yake gidan ya makana. To da duk wannan gayyar da babansa da matansa huɗu da waɗanda suka ci arziki a gidan da komai, suka rayu, suka yi haƙurin rayuwa har Allah ya karɓi rayukansu, wanda ake ta musu fatan Allah ya sa sun gama lafiya ɗin, haka muke fata.
Kuma da duk wannan juyar duka. Amin.
Mutum 56 su rayu a waje, saboda zarmewa irin tamu ta yanzu, mutum ɗaya da matarsa ɗaya kwal da wasu ‘ya'yanka ƙwaya uku, wanda duk kowanne da kowace yaro za ka gane yaronka ne saboda ‘yan kaɗan ne, wanda mutanen dama ƙarshen ta sai wani ya jiyo saboda suna da yawa a wane ne. To amma kai da kai da matarka ɗaya da ‘ya'yanka uku ka kame inda babanka ya rayu da mutum 56. To amma kullum sai mu ringa kukan wai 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 wai. Yaya za mu ce kuma mu lalle lalle a'a, hakan ba za ta sa mu yi tunani mu na baya yanda suka rayu mu yi irin tasu mana, sai mu ma mu samu rabauta kamar tasu. A'a, mu irin tamu rayuwar ita ce muke ganin cewar a'a, duk da yanda Allah yi mana wadata bata ishe mu ba. Ko da ake cewa abu yawa gwamnati yawa, to mun ji mutane sun yawa, shi kuma arzikin bai yi yawa ba.
Gaskiya.
Idan yanda ake budget da shekara 40 bayan aka gaya miki kuɗaɗen, yanzu sai ki ji su mutum ɗaya shine abin da zai fita da shi da inda ya tafi ya hau jirgi a cikin Najeriya da inda ya yawon sati guda, wannan kuɗin sun ƙare na budget ɗin da aka yi wa jiha gaba ɗaya.
Na bajet ɗin da.
So duk ire-iren waɗannan abubuwan in ba haƙuri muka yi ba, gaskiyar magana wato ba za ta yiwu a ce kullum sai dai mu ta bayani muna son manzon Allah wallahi tabbas, amma dan Allah mu ringa kwatanta aiki irin nasa mana.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya.
A gurguje malama Asma'u, wato wani abu da ya dan soshe ne, na taɓa samun wata shari'a da na gani, wata mata ce tana da yaya uku, magidanci ne mijinta ya rasu, ibatta da yaya mata uku da ɗan yaro ƙarami guda ɗaya, shine ɗan auta namiji.
Na'am. Su huɗu kenan.
Su huɗu, mata uku da ita ya mutu ya bari.
Na'am.
Wato wani abu zai baki tausayi ne ko haushi zai baki, ban sani ba, ko zai bakanta wa masu sauraro ko zai daɗaɗa musu. Wato tun da ya mutu nan da take zaune, Allah ya sa gidan na mai gidanta ne.
Na'am.
Saboda haka da suka fuskanci rayuwa a hankali a hankali suna shiga, da ga abin da ake iya yi tun da mashin gidan babu shi ba a iya yi, ana abinci da nama ba a iya yi, a ana da miya sai da mai ake ci.
Har sai da ta gangaro gabar matar za ta fita ta je ta wawo ko ina take zuwa ta samu, Allahu alam. Sai da ta kai 'ya'yan nata mata suka kai munzalin balaga, suka ga uwarsu tana ta ɗawainiya, tana ta ɗawainiya, me zai faru? Sai su kuma suka ga to ya za a yi su samu karatun, ba su same shi, karatun ba su sami ingantacce ba saboda ba wanda ya tallafi rayuwar tasu. Kawai sai suka ringa tunanin cewar abin da ya kamata mu ma mu taimaki uwanmu, tunda Allah ya sa suna da 'yan surori kala-kala, sai suka ringa fitar su, ina suke zuwa, me suke zuwa, ni dai ban zarge su ba. A'a, sai ya kasance kuma a lokacin wai sai mutanen unguwa suke gunaguni, waɗannan yaran suna yi musu wata irin tarbiyya, suna kawo mazaje ƙofar gidansu, a ana zuwa ƙofar gida a ɗauke su, a'a har wani ma yake kawo misali, a yi ran nan sun fita da yata na yi mata faɗa kar su ƙara fita. To a ƙarshe dai sai magana ta tashi, mutan unguwa sai suka haɗu, sai wajen shugabannin unguwa aka ce mu wance lalle sai dai ta tashi daga nan gidan saboda ‘ya'yanta ba su da tarbiyya, sun lalace kuma su a sai kuwa nan da nan shugabanni da suka tara aka ce to a kirawo matar. Aka kirawo ta, ki zo da ‘ya'yan naki. Ta zo da su, ga tuhumar da waɗannan suke miki, lalle ko ki tashi a sayi gidanki ko kuma ‘ya'yanki su daina wannan abubuwan da suke yi, saboda abubuwan da suke yi ya saba wa shari'a, ya saba wa.
Na'am.
Ta ce to wannan ta yadda da wannan bayanin. Tana tashi ta ce ba za ta yi bayani a zaune ba. Ta miƙe ta ce yau mai gidana shekararsa kaza da mutuwa, tun da ya mutu. Ta dubi maƙotansa na kurkusa wanda ta sani, Alhaji wane, malam wane, ala gafarta malam wane, dan Allah dan annabi wani ɗauki kuka taɓa kawo mana daidai da kwana ɗaya? Waye a cikin ku ya taɓa kawo mana gwangwani ɗaya na wani abu na cewar yau ba mai gidan ga wani abu? Ta ce kowa izuzu.
Ai amfani.
Ta ce shi kenan yanzu saboda mai gidana ya mutu wannan yaran ba za su rayu ba, tunda ba za a taimake mu ba, mu an san marayu ne mu, to a bar mu mu kuma duk yanda za mu yi marayu marayu mana. Kuma wannan gida namu ne, ba na haya ba ne, ba sai mun yadda za mu siyar ba. Tunda haka maraici yake ba taimakekeniya, to wallahi babu wanda ya isa ya hana ta ko ya hana 'ya'yanta duk yanda suke yi su rayar da kansu daga cima zuwa taimakon wannan yaron na baya. Su wannan namijin tunda namiji ne shi suka sa a gaba, duk abin da suka samo su taimake shi, makarantarsa, lafiyarsa da komai. Suka ce wallahi sai yayi rayuwa mai kyau tunda su ga yanda suka tsinci kansu. Kowa da izuzu ya tashi ce aka rasa wanda zai bata ansa a cikin.
Gaskiya.
So ire-iren waɗannan abubuwan suna nan a unguwanni barjak, mai gidan zai mutu babu kowa wanda zai.
Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, shirin wannan rayuwa kai tsaye muke tattaunawa, za mu ba ku dama kuma ku shigo domin mu ji daga gare ku. 08090420885 layin maza kenan. Mata su kira mu akan 08066200885. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kuna tare da Maman Jawari da Karano.
To Maman Jawar, ga ki a wannan rayuwa.
Wallahi wannan batun da kuka ɗauko batu ne mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Wato yanzu an
Hello? Hello?
Hello?
Na'am.
Hello, kuna ji na?
Yawa, muna jin ki.
Abin da yake faruwa yanzu an ta Asama'u, da zarar an ce da ke mahaifi yana raye, ‘yan uwansa za ki ga ana ɗan dama-dama da ‘ya'yansa, amma da zarar an ce ya kwanta dama, wallahi babu mai sake waiwayar iyalansa.
Mm.
Da zarar an yi addu'a uku an yi bakwai, ba wanda zai sake waiwayar su balle ika musu wani ɗan tallafi.
Haka.
Sai dai a cikin 'ya'yan da ya bari idan da masu ƙwari su za su tallafa wa mahaifiyarsu, su za su tallafi rayuwar 'yan ƙannansu, babu mai kulawa da su.
Mm.
Ƙarshe dan wani ma rashin imani mu da ta faru a kanmu, da mahaifin namu ya zama na babu shi, to mahaifiyarmu da ta rage tana tsuguna a cikin gidan, an raba gado kowa an bashi. Wai 'ya'yanta da suke ɗawainiya za su kula da ita, sai kuma ake bi ake lalata mata rayuwar 'ya'yan ake kashewa. A'a, kar su ɗauko abu su tallafa wa mahaifiyar.
Subhanallah, layin ta rasa kamar da ta ce kuɗin ta dama yana dab da ƙarewa, amma ta ɗauko muhimman bayanai wanda gaskiya abu ne da ya kamata a duba. Kaji abin da ta bayani.
To ai wato bayanin da take yi kusan duk inda kika bi yanzu da zaki buɗe layin nan ki bashi awa 2 kowa sai ya fito miki da ciwon da yake ransa ire-iren wannan.
Wallahi. Sosai kuwa, ai abu ne mai ruwan dare.
Ƴan uwan ma da take faɗa, kaga fa kai in ma ɗan uwan nan naka makocinka ne yana da hakki biyu a kanka, hakki na jini na yan uwantaka da hakki na musulunci.
Mm.
To kai a yan uwantakar ma Maimakon ka duba hakkin da Allah ya ɗora ma, kaddara ma kai ɗin a'a da ya kasance ɗan uwan naka ira su, kar ka duba hakkin makotaka, ka duba ɗan uwana ne mana.
Gaskiya.
In ma ɗan uwan naka ka ce a'a kai ba za ka taimaki makocinka ba, to ai jinin ku ɗaya. Kuma su waɗannan
Akwai wanda na sani wa da ƙani ne, Malam Faruk.
Na.
Irin mutuwar ta kasance haka. Yake ƙoƙarin tashin su, ƙanin sa ne yayin ya rasu. To irin gidan nan ne, irin kamar yadda aka ce ake gidan gandu, irin family gidan nan ne, kuma gadon sa suka ci suma a gidan. Wallahi in gaya maka, ba fa taimakon su yake ba, amma ƙoƙari yake ya haɗiye gidan.
Dan uwan ya tashi.
Dan uwan ya tashi. Ya fara su. Matan suna zaune, mata tana zaune an tana dan taimakon kanta. Amma Allah ne ma yake haɗiye gidan.
Ok, su marayun su sayar mara su tashi.
Shi Su siyar mai, ba ma shi ya sai da marayun ba, yana dan abu kuma yana da kuɗi fa, ya je ya gina wani gidan daban. Amma shi wannan gidan wai su yake ya siya gidan, wai a yi masa gida na zamani na wasu wa'annan dai su tafi duk inda aka tafi ma su tafi.
To.
Shine da wani ɗan uwan su, kanin baban sai zo ne masa faɗa, ne masa faɗa, baka ga rashin kunyar da ya masa ba. Yace yanzu kai ba abun kunya ba ne a ce kai yanzu marayun kake so ka tasar, ba ma ka ban musu gidan ba su amfana, so kake ka ƙara musu, ina za su je?
Aikin san shi ba zai mutu bane, kuma an masa alƙawari shi 'ya'yansa sai sun zama mafifita fiye da na kowa. Shi yasa yake so su marayu ya tura su shi 'ya'yansa su rayu lafiya lau.
Allah ya sa mu dace, bari mu je layi gaba. Allah ya
Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da aiki, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka.
Na'am, da wa muke magana?
Hello.
Muna tare da kai shirin wannan rayuwa kai tsaye, da wa muke magana?
Muna tare da Aminu da Lati daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Yanka Tsare.
Na'am.
Na'am, wannan maudu'i da kuka ɗauko maudu'i ne babba mai matuƙar muhimmanci, saboda ne ake cewa hannunka mai sanda ake ma wasu su gane cewa alhakin da yake a kansu su ɗauki ragamar ‘'ya'yan uwansu ko kuma bai mutu ba a ce ka iya da shi ba shi da ƙarfi ka ɗauka ka iya riƙewa, abu yana gagara. Sai ka kawo ka ɗauko shi da zimmar za ka iya riƙewa, ana samun matan suna iya kasa riƙewa 'ya'yan. Kuma kana damar da za ka iya ciyarwa, ka sai masa, ka sa shi a makaranta, ka sai masa littattafai, ka masa uniform, ka ba shi kuɗin abin motar da zai tafi makarantar, amma wulaƙanci da abubuwa ya zai ringa a wajen wannan matar ba zai iya zaman gidan ba. Ba ma a bar shi ma a ce bai iyayensa ba su yana rayan ma, iyayen suna rayan ma ba su da ƙarfin da za su iya kai ka ɗauka. Wasu matan ba sa iya kula da yaran, amma kai kana da ƙarfin da za ka iya riƙewa, amma 'ya'yan ba sa, mijin yana da damar da zai iya yin komai, amma su 'ya'yan, ita matar ba ta iya yin abun da ya kamata. A ja kunne game da irin wayannan.
To muna godiya.
To.
Ka ji fa Malam Faruku.
Eh, ai ka san kamar yadda ne bayanin haɗakar wato jibintar lamarin maraya shine na cewar idan mace ta baka goyon baya ka samu mar'atu saliha da ake cewa mata ta gari. To ai ita ce kamar yadda na faɗa jiya, ai duk inda ka ga wani mutum yayi nasara a rayuwarsa to mace ce ta taimake shi. Mun ba da misalai. Inda duk ka ga wata mace ana sha'awarta a danginsu da ko ina, mijinta shine ya taimake ta. So ɗaya baya yiwuwa sai da ɗaya. Idan aka samu mata ta gari, wallahi ta baka goyon baya, idan mutum in tana da 'ya'ya 10, wallahi za ta iya haɗawa da marayu iya adadin yanda za ta iya kula da su. Su yara da yawa ba sa damun mace. Malama Asma'u, wata kin san wannan, za ki ga mace da 'ya'yanta 10, amma da inda aka ce ta yi wurin ba ta ga ɗaya ba sai suna ina wane. Kuma za ki gansu da mabambanta, wani shekara 10, 6, 7, 8, amma kowa ta san yadda za ta tafi da al'amuransa. Wannan kun kware a wannan aikin, kuma dama da yake ku
Sai Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
An yi lafiya.
Alhamdulillah, ki kashe rediyon nan.
Ok, to bari mu matsa.
Yawa.
Kuna tare da Maryam Abdullahi da ke Rijiyar Zaki.
To ga ki a wannan rayuwa.
To masha Allah, na daɗe ina jin shirye-shiryen ku. Hakika kun ɗauko maudu'i mai muhimmanci. Ni mahaifina ya rasu tun ina ƙarama.
Na'am.
Amma gaskiya ni ban fuskanci wani maraici ba, ina godiya ga yayar mahaifina da ta riƙe ni.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin amin.
To Allah ya sa iyaye za su yi koyi da irin wa'annan su dinga kyautata a marayu.
Haka.
To na gode, ku tashi lafiya.
To. Kaji ita mace ce ma ta riƙe ta yayin mahaifinta.
To kaga ai yana daga cikin mutanen da muka ce duk gaba ɗaya ba a taruwa a lalace. To kuma ke ma wacce kika bugo wayar, da Allah wannan ya zama miki ƙalubale, ki yi koyi da wannan yar mahaifin taki yanda aka yi miki ke ma in Allah ya baki iko, do Allah do annabi ke ma sai ki samu ki dan samu wani, Allah ya ba da dama ki jibinci lamarin wani kamar yanda aka yi miki, shine dorawa akan abin alkhairi da iyayenka kaga sun yi.
Gaskiya. Da abin da aka gaskiya. Ta yi ƙoƙari sosai. Na'am.
Ita ma kuma wacce ta yi miki hakan, Allah ya saka mata a mizani.
Na'am.
Gaskiya ne.
To bari mu je layin maza.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina tare da Yakubu mai sai da karamar hukumar Dawakin Kudu nan garin Baidara.
To, Yakubu, ne gudunmuwa.
Sun ji abin da ake kawo, Allah saka da alkhairi.
Amin. Na'am.
Gode, Allah saka da alkhairi, muna sauraron.
Na'am.
To mun gode. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anta Asma'u, barkanku da aiki.
Barka dai.
Fatima Rijiyar Zaki a kan layi.
To Fatima, ga ki a wannan rayuwa.
Mun ji maudu'in da kuka ɗauko kuke tattaunawa a kai, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin.
Allah ya sa hakan da kuke yi ya zama hanyar shiga aljanna ku.
Amin amin.
Fatima Rijiyar Zaki, Allah ya tashe ku lafiya.
To malama Fatima, muna godiya. To bari mu je layi na ƙarshe, na ga lokacin ya fara hararan mu. Hello?
Hello, salamu alaikum. Na'am, muna tare da kai, da muke magana. Na'am.
To mun gode.
Mun gode. Na'am.
Gudun mota zan fara gaskiya, ni na tashi a cikin maraici kuma na san wahala saboda ba dan wani abu ba. Don yayar mahaifi na ke ta riƙe ni da rana mara ya bar mu da mahaifiyata mu huɗu. Daga baya mahaifiyata ta rasu, sai ta bar a hannun ɗan baban mu. Wallahi daga baya ma sun ma ni sai da wasu suka yi duka. Suka sai da suka daina mana su wata wahala. Sannan daga lokacin da mahaifina ya rasu, an karɓi kuɗin haya na tsawon shekara 7. Amma wallahi ba a taɓa ba mu wani abu sun ce mu je mu rayu da kanmu ba. Suka dai lokacin da yana nan kafin a sayar sai kuma an taɓa taimakon mu, an dan mana gata ba laifi, an ba mu kulawa. Amma daga lokacin da kuka sanin mahaifina da ya yi mahaifina suka sai da wannan gida, ba su ƙara taimaka mana ba ko su ɗa. Da mu
Yayar mahaifi dai abin ƙwarai nan kuwa.
No.
kama gaba shi ko yana shiga da ɗanta ne zaman shago da kurya shi daga baya sai ya kore shi ya yi wani abu da sai dai sai dai sai da wani gida.
To.
Amma magana ta gaskiya su biyu ne shi da ɗan da ɗan mahaifina da mahaifina gidan da su sai aka yi ɗan kare sa daga baya zai samu wani yalwataccen fili ko kuɗin ne to siya mana mun kuɗin daga baya
To sai dai ka takaita fa, ba lokaci ne, labarin ba zai ɗauku ba gaba ɗaya.
hukuncin Allah sai kare ke an yanzu a cikin wata a shi kansa.
Na'am.
Wallahi yanzu abubuwa ana bin da ba su ga tana yin harkar nan ta mata ta a kan burki da yaren wuta da Allah yanzu akalla ana bin da baki wurin 1,000 kuma har yanzu ba ku a nuna cikin ko mana a kan ƴaƴa na
Mm. To muna godiya, Allah ya kyauta. Muna godiya, za ka ji bayani.
To ai lokaci ma riga ya cin mana, Malam Faruku.
Na'am.
Muna godiya sosai da aka samu dama aka shigo wannan shiri mai albarka aka ba da gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai, abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfi, sharrin mutum, sharrin aljan dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abin ki, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, sharrin harshe, sharrin zuciya. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, amin. To ma sauraro, a madadin abokin tiritiri da kuma shi kansa Malam Faruk Yola da ya samu damar shiga wannan shiri, ne muka fata alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Hamisu Musa Sidi
Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, inda nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana za mu leƙa sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum domin sauraron labaran rana.